Masha Allah. Ya ce game da tsarin business ɗin yana buƙatar me? Yana buƙatar me? Yana buƙatar juriya. Masha Allah. Malam Abdullahi Kasim, da Allah ina so a tafa masa sosai, a je comment section a ce alhamdulillah. Alhamdulillah, haka ake so. Ana yin abu kuma ana ganewa. So alhamdulillah, a gurguje za mu shiga cikin tattaunawa mu ta yau gadan-gadan. An fahimta ai. Me aka sa mana? The foundation of network marketing success. Ko ba haka bane ba? Ma'ana wasu jigajigai ko kuma wasu jigo da za su ba mu dama me succeeding a cikin me wannan tsarin na kulla alaka. Wato duk abin da kaji an ce the foundation, ma'ana ana magana ne tun daga can kasan kasan yadda za a fara gabatar da abin. Masha Allah. A gurguje abin da zamu yi shine me zamu tafi zuwa next, ko ba haka bane ba? Menene abin da zamu yi na gaba akan wannan foundation din? Duk abin da ya gani aka samu wrong foundation, me zai faru? Duk abin da aka ce an samu gurgun foundation, misali zaka samu yawanci abin da zai tafi na gaba, in dai aka ce foundation din misali bai yi yanda ya kamata ba, me yake faruwa? Ana samun kalubale ko ba a samun kalubale? Ana samun kalubale. Masha Allah. Sai aka ce me a cikin wannan foundation din da muke magana, abu na farko da zamu fara yin magana a kansa shine me? Sai aka ce what you do. An fahimta ai. Menene abin da za ka yi ko kuma menene abin da kake yi other people wannan, menene abin da kake yi ko kuma menene abin da za ka yi wanda mai sauran mutane suka yi believing a kansa? Wannan abin da za ka yi ko kuma me wannan abin da kake son aiwatarwa, wanda me wannan abin da mutane suke kallon sa a matsayin me kamar abin da misali ba sa so su mai da hankali a kansa, wanda suke jin suna samun kansu sun zama lazy a kansa, an fahimta ai, ko kuma su kasance sun kasa mai da hankali a kansa, me akan wannan ambitious ɗin nasu. Sai ake tambaye ka me wannan shine abu na farko da ya kamata ka gane. Ka yi believe akan me wannan abin da mutane suke ganin cewar su ba lalle su iya samun damar da za su iya gabatar da shi ba. Sai aka ce maka me yana ɗaya daga cikin wannan foundation ɗin wanda kai ka sani cewar me wannan abin da mutane suke ganin sa cewar me ba lalle su iya yi ba. Sai aka ce me kai ka yi believing a kansa cewar me wannan abin da suke kallon sa a matsayin abu mai wahala, kai kana da me, kana da damar da za ka iya yin sa kai tsaye. An fahimta ai. Sannan sai aka ce me because whatever you believe about, an fahimta ai, duk wani abu da kai believing a kansa, duk wani abu da kai believing a kansa about people ko is going to what? Is going to manifest in your what? In your life. Duk abin da kai believing a kansa, duk wani abu da ka tattara da yaƙinin ka gaya ma kanka cewa me wannan abin na yarda da shi kuma zan yi wannan abin yanda ya kamata, me zai faru? You can manifest it into your life. So saboda haka me ake so a nuna maka a nan gurin? Abin da ake so a nuna maka a nan gurin shine me duk abin da za ka ga wani yana ganin cewar me shi ba wai lalle ya yarda da wannan abu ba, kai me ake so? Kai ka yi believing da wannan abun. Shi yasa za ka ga jiya aka yi mai magana akan me programming your belief system. Shi yasa aka fara magana akan me yanda za a yi programming din wannan belief system din naka. Shi yasa aka ce me wa'annan su ne mai foundation, ma'ana wannan foundation din shine mai ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka wajen mai tabbatar da cewar kayi abin yanda ya kamata. An fahimta ai. Bayan wannan sai aka ce mai ka me what do you believe? Shin wannan belief din da ake magana, what do you believe, shi wannan belief din ma menene wannan belief din? What do you believe about the world? Shin me ka yarda da shi cewar a wannan duniyar ma kanta gabaki ɗaya, me kai believing? Do you believe everything happen for a what? For a reason? Shin ka yarda duk wani abu da kaga ya faru, ka yarda da cewar wannan abun zai faru ne saboda dalili, ko kuwa a'a? Shin baka yarda da cewar duk abin da zai faru Allah bai halartar da shi ko kuma Allah bai samar da shi bane ba saboda me? Saboda wani dalili. Sai aka ce ka fara yarda da cewa me duk wani abu da kaga cewar ya faru, ka gane ai, everything da kaga cewar ya faru, Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya samar da shi ne saboda me? Saboda wani dalili. An fahimta ai. Ka yadda da cewar me duk abin da kaga ya faru, Allah Madaukakin Sarki bai samar da shi bane ba sai da me? Sai da dalilin da Allah ya sa ya samar da shi. To me yasa Allah ya samar da wannan tsarin na network marketing? Saboda wannan tsarin na network marketing, wannan tsarin na kulla alaka, kyakkyawan yaƙini ya bayar, manya-manyan marubuta na duniya sun bayyana cewar me kusan yana ɗaya daga cikin last revolution. Yanzu da abubuwan rayuwa suka zama ƙalubale, suka zama very hard, sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya samar mana da me? Sai ya samar mana da me? Tsari na ƙulla alaƙa. Sai Allah ya samar da me? Tsari na network marketing.
Sai aka ce, "Do you believe everything happened for a reason?" Shin wannan abin da ya faru a wannan karni na rayuwar da ake ciki, just saboda Allah ya san wannan abin zai faru, shi yasa ga cewar me, wannan tsarin na network marketing ya zo a lokacin da wannan rayuwar ta zama abin da ta zama. Just ka yi connecting one person, Allah ya gwangwaje ka da sakamako na naira nawa? ₦20,000. To amma me, wannan abun ba zai maka aiki ba sai ka yi believing cewar yes, abin yana me, abin yana aiki. Sannan number three a cikin wannan fundamentals ɗin da aka yi magana, sai aka ce, "What is your belief about money? Is money hard to come by?" Sai aka ce, menene belief ɗinka akan cewar wannan, misali, shi kansa kuɗi ma sai ake magana, tunda duk magana da ake yanzu magana ake cewa za a yi ka samu abin da za ka taimake ka, ka taimake yan uwanka. Sai aka ce me, shin ka yarda da cewa ma wannan kuɗin da ake magana yana da wahalar samu, ko a'a, ka yarda da cewar kuɗi yana da sauƙin samu? Shin wanne ka yarda da shi? Shin ka yarda cewar kuɗin yana da sauƙin samu, ko a'a, kai ka fi yarda akan cewar kuɗin yana da wahalar samu? Sai aka ce me, mu koma mahangar, mu koma foundation ɗin wannan fundamental ɗin. Sai aka ce me ake so a gyara maka? Ana so a seta maka belief system ɗinka. Kaga me ya kamata ka yi? Ka yarda da cewar me, kuɗin yana da sauƙin samu. Kasancewar ka yarda kuɗin yana da sauƙin samu, me zai biyo baya? Za ka ga cewar kuɗin ya zo maka da sauƙi. Sai aka ce, you have to start telling yourself that money follows you easily. Sai aka ce me, ka gaya ma kanka cewar ka yarda da kanka cewar, ka gaya ma kanka cewar me, idan ka yarda da cewar yes, kuɗin yana da sauƙin samu, very simple, very easily, kuɗin zai kasance kana samun sa a cikin hanya mafi sauƙi. Oh my God. Sai ka me, sai ya kasance kana samun wannan abun me, ta hanya mafi sauƙi. Aka ce it is going to be what? Manifest at will. Wannan samun kuɗin, za ka ga cewar saboda wannan yaƙinin da kake da shi, shi zai sa ga cewar me, kana samun wannan kuɗin a cikin hanya mafi sauƙi. Hanyar samun mai wahala ce, amma kuma me, idan ta zo sai ka ga me, Allah ya kawo maka ita me, cikin sauƙi, saboda wannan belief ɗin da ka yi. An fahimta ai? Sannan sai aka ce me, what is your belief about the success? Are you born for success? Shin menene yaƙininka akan abin da ake kira da suna mahanga ta samun nasara? Shin ka yarda da cewar wannan nasarar nasara ce? Shin ka yarda da cewar Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ma aka haife ka zo duniyar, kai mutum ne mai nasara, an haife ka ne saboda ka samu wannan nasarar, ko kuwa a baka yarda ba? Shi yasa alhamdulillah, kafin a a a a a na yankawa na yanka ma wani abu suna a cikin tsarin tafiya na a cikin kasuwanci na, ina tambayar menene abin da ya kamata ya zama sunan wani abu nawa. Sai uwarmu ta ce to, abin da za ta yi min da ta tashi yin huɗuba, sai ta ce me, global success. You have to believe. What is your belief about the success? Are you born for success? Tambaya ake maka a nan gurin. An fahimta ai? So saboda haka me ake so a nuna maka? Wa'annan abubuwan da muka yi magana a kansu su ne step guda nawa? Guda huɗu, wanda me ake so ka gane cewar me, wannan step ɗin suna da me, matuƙar mahimmanci, wanda believing da za ka yi a kansu shine kuma abin da zai taimaka maka abin da kake so kai me, ka cimma a rayuwanka. Da Allah, idan an gane wayannan abubuwan da muka yi magana just a taƙaice, idan ka ɗan fahimce su ko yaya a taƙaice, da Allah ina so a shiga comment section a ce mun me, muna ƙaruwa. Ina so idan an fahimta a ce mun me, muna ƙaruwa, because za mu tafi me, step what? Za mu tafi step na gaba. Ina so a samun cewar me, muna ƙaruwa, alhamdulillah. Idan har ka san ka ƙaru, ina so a samun cewar me, mun ƙaru, alhamdulillah. Masha Allah, Malam Zaharaddin Salisu ya ce me, mun ƙaru. So alhamdulillah, Malam Zaharaddin Salisu, well done. Menene step na gaba? Sai aka step process to what? To change your belief. Kai, God bless our business. Wato da aka samar maka, wato idan da wata lam'a ko wani ƙalubale a cikin belief din naka, sai aka ce me, wannan step menene? Step process to what? To change your belief. Sai aka ce me, bari a ɗora ka akan wani tsari, ko da belief ɗin naka ya kasance da ifi ne, akwai lam'a da dai sauransu, sai aka ce bari a ɗora ka akan wani abu da zai baka dama yanda belief ɗin naka ya zama me, ka canza shi. Number one, sai aka ce awareness of what you are what? Awareness of what your belief system is.
Sai aka ce bari ka ƙara samun wayewa, ka ƙara samun ƙwarewa na akan abin da me wannan belief system ɗin naka yake tafiya akan shi. An fahimta ai? Number two, sai aka ce understanding that negative belief are nothing more than a what? A lie. Sai aka ce me? Ka gane cewar wannan negative ɗin nan, subhanallah, yawanci negative belief da muke da shi akan wasu al'amuran shine dalilin da yasa haka cewar me wala wannan negative belief ɗin, ka sani cewar kamar abu ne da yake deceiving ɗinka. Shi yasa nake gaya mutane everything is possible. Kai, ko wani ne ya kwaɗa maka mari, ask yourself akwai dalilin da yasa ya mare ka. Ko tafiya kake a daidaita sahu misali, ko tafiya kake akan titi misali, sai wani ɗan karota ya tare ka, yana tare ka ya kwaɗa maka mari, ka tambayi kanka, ka samu wrong, ka samu me? Negative belief ne. Sakamakon me? Ba dan negative belief da ka samu ba, da yanzu ka kasance ka yi building wani system da ya kasance mai bi a BMW za ka zo. An fahimta ai? A BMW za ka zo yadda kai ba ma ka sauke AC ya ma ga wane ne ba. So ba kai believe da ka yi believing cewa za ka zo mai kuɗi alaji, da mai bi wannan dalilin zai sa ya covering ɗin, ba wai a daidaita sahu za ka zo. An fahimta ai? So saboda haka me mu gane wannan. Sai aka ce replace the what? The negative with what? Positive. Look at what I'm always telling people. I'm always telling people I'm always negative. I'm always positive, I mean. I'm always telling people ni ko da yaushe I'm positive. Kaga mene? I replace the negative to the what? To the positive system. An fahimta ai? Sai aka ce me? Wannan bayanin belief din da ake magana, sai yasa aka ce za a samar da wannan tsarin. Wayannan abubuwan da muka gani yanzu, idan muka yi amfani da shi muka canza wannan tunanin namu, cikin hukuncin Ubangiji Madaukakin Sarki za ka ga cewar mai tunanin namu ya zama mai kyau, maimakon tunanin namu ya zama mai ya zama rarraunan tunani. An fahimta ai? Sai aka ce mai instead of saying "I'm so broke", subhanallah, ka san kalmar ma ko faɗarta za ka yi sai ka ji kumatun ka sun cika. "I'm so what? Broke" ɗin nan kamar za ka dan see saboda rashin abun ma, saboda muni na abun ma, wannan kalmar ma zaka ji da ka zo zaka faɗe ta ba sai ka ji abun kamar tana kai ma ta kai ka wani guri daban saboda muninta. Sai aka ce me? You have to say what? "I'm so wealthy." Look at the way kana cewa "I'm so wealthy" ɗin nan, with the passion kake faɗa, amma da kace "broke" ɗin nan, kalmar sai take nema ta kama da wani abu mara kyau. Subhanallah. So shi yasa ake so ko da yaushe ka gaya wa kanka cewar me? Kai you are always positive, not what? Not negative. Sai aka ce once you get your what? Beliefs right, as far as kai getting started right na belief system ɗinka alaji, sai aka ce that lead you to the what? Feelings, what? Motivation. Mo kai leading ɗin wannan belief system ɗin naka ga abu mai kyau, za ka ga you are always motivated. Yanzu yanzu da safe da nake gaya ambassador wani abu, but amma saboda na canza wancan bad belief ɗin, saboda na canza wancan tsohon belief ɗin, ka abin yana zuwa min kawai sai ya motivating ɗina. Gashi dai abin ya yi touching ɗina, amma me ya faru da ni? Sai ya motivating ɗina because of what? Na bi wannan step ɗin da na ƙoƙarin canza wancan belief ɗin nawa. An fahimta ko ba fahimta ba? Da Allah idan muna tare kuma ana ƙaruwa, ina so a samun cewar me? Ana ƙaruwa. An fahimta ai ko? Unbreakable Zainab ta ce me? Ana ƙaruwa. Masha Allah. Idan ana ƙaruwa, ina so a je comment section a samun cewar me? Ana ƙaruwa, ana ƙaruwa. Masha Allah. So ban ga ana samun ana ƙaruwa ba, subhanallah. Ko dai ba a ƙaruwa? Malam Ali Baba ne ya ce ana fahimta. Masha Allah, ana ƙaruwa. Malama Habiba ko? Masha Allah, muna so alhamdulillah ana ƙaruwa kenan. Sai aka ce feelings. Wayo Allah na. Da aka ce feel like, the way yadda aka ce wannan feeling din, sai ake so a ƙara baka fashin baki a nan gurin. Sai aka ce wannan feeling din, menene feeling ne? Jin shauƙi, iza shauƙi mai kyau ko kuma shauƙi mara kyau. Menene wannan feeling din? Sai aka ce wannan feeling din da muke magana, sai aka ce belief leads to what? Feelings motivation. Yaƙini da kuma yarda zai sa ya kasance kana jin me? Wannan feeling ɗin da kake da shi ya zama mai motivation a gurinka. Da Allah bari tambaye mu wani abu. Sau nawa idan kana requesting ɗin wani abu a gurin mahaifiyarka, ko da abu ce mara kyau, sakamakon kayi feeling ɗin cewar za ka samu abin da kake so, me yake faruwa? Kullum abin da kake ji, me kake ji? Ko da abu mara kyau aka yi fa, me kake ji a karan kanka? Kawai za ka samu wannan abin da kai requesting. Naturally haka abin yake. An fahimta ai? Aka ce motivation exist when there is a what? There is a difference between The result you are experiencing and the result you are truly believe you should be what? Experiencing based on your what? Based on your what? Identity. Wannan gurin, Alhaji, kamar wani tukuikuyayyen, an fahimta ai, wani nahawu na adabin wani rubutu ne da aka yi a nan gurin. Aka ce yawanci abin da yake faruwa, wannan motivation ɗin da muke samu, an fahimta ai, abin da yake bambance abin da kake son samu ko kuma abin da kake so kai experiencing, saboda me? Motivation ɗin da ka taho tare da shi. Maybe I'm motivated to get a code today, misali. Maybe na zama motivated zan samu abin da nake so a yau, misali. Me zai faru? Me zai faru? Guess what? Me zai faru a nan gurin? Wannan motivation ɗin da ka samu, sai ka ga me? Yana bibiyan ka. Yana me? Yana bibiyan ka. Yana bibiyan ka. Sai aka ce kuma me? Wannan motivation ɗin da ka samu ba zai kasance ya faru ba sai an samu mai 100% truly believe da kai akan me? Wannan abin da ka gaya ma kanka. Based on your what? Identity. Based on your what? Identification. What did you, me kai identifying din, me ka gaya ma kanka abin da zai faru? Da Allah, ana fahimta ko ba a fahimta? An fahimta ai. Guess what? Sai aka ce the law of what? The law of consistency of what? The law of consistency and commitment. Sai aka ce me? Wannan duk ana preparing ɗinmu ne, abin da zai ƙara ba mu dama mu gane a lokacin da aka samu law na consistency. An fahimta ai. Sai aka ce kuma me? Da kuma me? Da kuma commitment. Sai muka gani, sai muka ce to menene zai expatiate the assertion? Menene zai bambance mana waɗannan abubuwan guda biyu da aka kawo? Sai aka ce kamar haka. Aka ce the law of consistency and commitment says that you will be amazingly consistent and commitment to create the result you believe you deserve to have. Sai aka ce me? Wannan consistency din shi yake determine din cewar me? Wannan me kasancewar consistent din shi zai saka samu committed to what? Creating the result you believe you deserve to have. Kasancewar ka kasance consistency shi zai sa ka zama committed, shi zai baka dama ka zama commitment ne yadda za ka yi creating wani tsari da zai baka dama me? Domin ka samu wannan result ɗin da kake nema. God bless our business. Look at wani bonus da ake bamu. Look at wani mai bonus da ake bamu. Sai aka ce me? And that is what? Motivation. Sai aka ce wannan kuma shine me? Abin da zai mai motivating ɗinka. Ka yi believing, ka zama consistency, ka yi committing duk abin da ya kamata. Guess what? Sai ka samu result ɗin da kake bukata. Me zai faru? You will be what? You will be motivated. An fahimta ai. Abin da ka gaya ma kanka shine, in Allah iya da motivation ɗina, abin da nake buri shine me? Muna 90 days game plan, na samu code guda 10. Sai Allah ya sa ka samu wannan code ɗin guda 10. Me zai faru da kai? You will be motivated and you will be putting what? You will be putting committed to wannan abin da kake so. Sai ka ga me? Ka yi deserving ɗin wannan result ɗin da kace kana so ka samu. Aka ce motivation come from belief. You have to get yourself to believe you are the what? You are the person who deserve to be what? A millionaire. Misali yanzu sai ka zama very motivational, sai ka zama very motivated akan cewar me? Kana da belief akan tsarin da kake so ka zama millionaire. Matt Morris ya ce abin da ya sa ya kasance ya samu ya zama cewar me? Ya yi achieving ɗin wannan abun because of the belief system. Because ya yi believing ɗin cewar zai zama mai abin da ake kira da suna mai millionaire. Wannan dalilin ya sa zama millionaire and millionaire and millionaire mentors in the what? In the network marketing, in the industry of what? Of network marketing. Because of what? Because of what? Ya gaya ma kansa cewar me? Abin zai faru, kuma cikin hukuncin Allah, guess what? Me ya faru? Kuma abin ya zo ya faru. An fahimta ai. Aka ce when you believe the an fahimta ai, when you believe this, naturally motivation kick what? Kick in. More kai believing, before you know that ga me? You just kick in.
Just kick in. Za ka ga cewar me, haka kawai za ka kai, see, haka kawai za ka ga ka tsunduma tsindim cikin abin da kake so kai me, cikin abin da kake so kai achieving a kansa. Because of what? Saboda me? Ka yi believing akan wannan abun. An fahimta ai? Wato wannan mahimmancin na belief system ɗin nan shi yasa za ka ga cewar me, ko a QSD ɗin mu idan aka za ka ji an ce me, you have to believe in your what? In yourself. Shi yasa ya zama me, ɗaya daga cikin jigo na abin da muke ɗora mutane a kansu. Masha Allah. Menene next? Sai aka ce you have to program yourself with what? With the feeling you want to what? You want to have. Sai aka ce ya kamata ka cancanza tunaninka, ka caccanza tunaninka wanda ya kasance zai zama daidai da irin abin da kake so ka cimma a rayuwarka. Menene wannan abin da ake so a nuna maka a nan gurin? Sai aka ce me, here are some of the what? Feelings you have to program yourself. Sai aka ce me, wannan wasu daga cikin feelings ne da ya kamata me, ya kamata a ce kayi programming din me, kanka akan karan kanka. Having funny. Ka kasance me, you have to be always funny. An fahimta ai? Ya kamata ka zama, see, all the time ka dinka gaya ma kanka cewar me, Matt Morris ya ce me, wani ya taɓa tambaye sa me yasa ko da yaushe yake dariya, kun san dariya, sai ya ce har har yanda yake ɗin nan, ya ce dalilin da yasa ya zama haka saboda shi kawai, see, saboda kawai, see, ya riga da ya gaya ma kansa haka kawai. Sai aka ce me, committed. Bayan ka zama wannan, sai aka ce me, committed, kai committing ɗin kanka. Bayan wannan sai aka ce sense of what? Urgency in building your business. Ya kasance kana da wannan sense of urgency din, ya kasance kana da wannan tunanin na san cewar me, an ce plan ne na one to me. Menene plan ɗin business ɗinmu? 1 to 4 years, ko ba haka ba ne ba? Yes, abin da muke magana kenan, 1 to 4 years. Amma akwai mutanen da wallahi ba wai 1 to 4 years suke achieving ɗin abin da suke so su yi achieving ba. See, ba wai, see, it's not everybody yake so me, ba wai 1 to 4 years suke achieving ɗin abin da suke so su yi achieving ba. Kwana-kwana nan an gaya mana akwai mutumin da ya zo, the first month ɗinsa ya bugo 1 million. Second month ya ƙara bugo 1 million. Third month ya ƙara bugo 1 million. Guess what, me wannan yake nuna maka? Because sense of urgency ɗinsa me, in building his business ya ba shi damar cewar me, belief ɗinsa ya gaya masa cewar me, feeling ɗinsa ya gaya masa cewar me, kawai shi zai zama. Guess what? Allah ya ba shi wannan damar da ya zama. Bayan wannan sai aka ce me, happy. You have to be happy. Ya kamata ka kasance kana me, kana farin ciki. An fahimta ai? Ya kasance kana da mai excited, excitement. Ya kasance kana da shauƙi da kuma annashuwa na me, wannan abin da kake so kai achievement a kansa. You have to be what? Positive. Ya kamata ka zama kuma me, ya kasance ka zama very positive akan me, akan abin da kake so. An fahimta ai? Sai aka ce me, having a big desire to win. Matt Morris ya ce, see, we have to have a big desire. As long as you have a big desire to win, unless you'll be always winning. See, I'm telling you this. Ina gaya mana wannan ne based on experience. Based on ko da ɗan ƙaramin tunani irin na misali, ina gaya maka wannan me, based on experience. Ina gaya maka wannan abun me, based on experience. See, have a big desire to win. Anything, any day, anytime. Kowane lokaci, kowane tsari, kowane time aka ce an yi introducing wani tsari, just tell yourself you will succeed, you will win. Alhaji, you will win. An fahimta ko? So saboda haka, me wannan yake nuna maka? Abin da ake ƙara gaya maka kuma sai aka ce me, be motivated. Ka zama very motivated, number X ɗin nan. Sai aka ce me, love every minute of the what? Of the business. Sai ya kasance me, ya kasance kana buƙata, kana son wani, see, anytime da ka zo ka samu kanka a cikin wannan kasuwancin, always, all the time, ya kasance kana son wannan abun. Day and night, time, see, and see, kai ko numfashin ka ya dinka kiran me, Diamond Project, Diamond Project is better. Ha! Muna 90 days game plan. Ya kasance numfashin ka kira yake 90 days, 90, 60, 60, 60. An fahimta ai? Idan code guda 20 kake so, ya kasance numfashin ka yana kiran me, 20, 20 is better. See, I'm telling you this. Mo ka samu wannan abun, za ka kawo mai, ka samu abin da kake so. What next? Aka ce confident. A lot of us, get what?
We have to have 100% confidence. Sometimes akwai wani daga cikin mastermind ɗin yana cikin gurin nan. Ya san ɗaya daga cikin secret ɗina. He knows one of my secrets. God bless the head of singular of this house. Ya san ɗaya daga cikin secret ɗina, ko da yaushe muna magana da shi, ya ce shi wani abu da yake bashi mamaki shi ne me wannan confidence ɗin, it cover a lot of things. Confidence ɗin yana taimaka masa me yana taimaka min ni karan kaina wajen covering a lot of things. An fahimta ai? Guess what? Sai aka ce me gratitude when having negative happening. Sai aka ce me ya kasance me idan aka ce wani abu mara kyau ya faru da kai, ya kasancewar me just find out the way. Thank you, Oga Faruk. Na ga gilas ɗin da ka zuba mun. Na ga emoji na gilas da ka zuba mun. This one enter, ko ba haka ba ne ba? Masha Allah. Sai aka ce not telling yourself all the feeling and act them also. Wannan kamar wani salo ne na masu mai balagar zance. Masha Allah, saboda yanayin lokaci. Da Allah idan ana fahimta, ina so a shiga comment section a samun cewar me ana fahimta. Idan ka san kana fahimta, ina so a shiga comment section a samun cewar me ana fahimta. Masha Allah, insha Allah we will win. Masha Allah. Unbreakable ko? Masha Allah, Malam Umar ya ce ana fahimta, so alhamdulillah, mastermind na magana. Guess what? Sai aka ce me activities. Sai aka ce feeling leads to what? Wannan feeling din lead you to activities. Ma'ana yanayin yadda kake me wannan activities ɗin da ake magana, ya tsarin aikace-aikacen yake. Sai aka ce abubuwan da kake so yawanci most of the time yana leading ɗinka zuwa kai abin da ko ka shirya ko baka shirya ba. Yes, I can testify this. Wannan feeling ɗin ya see wala wani lokacin baka san ma san da zaka ji kayi creating ɗin wani abu ba. Yes, because of that feeling da kake da shi. Sai aka ce me waɗannan activities ɗin su ne kamar haka. Sai aka ce me simple, me aka ce simple positive activities that move your what? Move you forward in the business. Very simple. Very simple. Za ka ga little little abubuwa ne za ka ga me kana kallon su kamar minus, amma me su suke taimaka maka wajen me abin da yake taimaka maka wajen samun nasara. An fahimta ai? Sai aka ce me wannan ƙarin maganganu ne ake ta yi akan me abubuwan da za su baka dama wanda me zai taimaka maka wajen me kayi achieving ɗin me wannan activities ɗin da kake da shi. An fahimta ai? Sai aka ce me yawanci wasu abubuwan ma da suke faruwa, za a ga cewar me sakamakon wannan a feeling ɗin da kake da shi, sakamakon putting activities ɗin da kai, za a ga me za a ga ya ɗauke ka me just wani abun za a ga ya ɗauke ka short period of time, just short, within short period of time, ko presentation aka zo, za a ga sakamakon ka shiga da excitement da wannan feeling ɗin, in just short and precise za ka gama presentation ɗin da komai da komai because ka shiga da wannan feeling ɗin. An fahimta ai? Sai aka ce me wannan duk bayani ake yi. Aka ce if you are going to recruit 30 people, idan kana so ka samar da mutane guda 30 misali, sai aka ce if you recruit the 30 person in one month, that is going to what? Earn you more money then when you recruit the what? The same 30 person in a what? In a space of what? Of one year. Idan misali yanzu sai ya kasance kana da plan na kai recruiting ɗin mutane guda 30, sai ya kasance just wannan 30 people ɗin kayi recruiting ɗinsu just in one month. Me zai faru? Guess what? Me zai faru? Just za ka ga me ka samu result ɗin da ya kamata. You will make money, Alaji. Sai aka ce me amma idan ya kasance wa'annan mutanen sai ya kasance sai da tsawon shekara guda sannan ka samu ka iya samu wa'annan mutanen, me zai faru? Ga mutanen ka samu, amma kuma me abun sai a hankali. An fahimta ai? Sai aka ce me what you lack in skill, you make up for what? In number. Abin da ya kasance ya yi maka karanci, baka da wannan dabarun, sai aka ce me ka tabbatar da cewar ka yi amfani da numbers game din domin ka tabbatar da cewar me ka yi achieving din wannan abin da kake so. An fahimta ai? Aka ce when you do massive activities, you end up getting what? Really what? Good. Zai taimaka maka wajen me getting din me good results.
Mu aka ce kai me massive activities, sai aka ce me you end up what? Getting what? A lot of results. An fahimta ai? Sai aka ce the numbers, aka ce me the number one, the number one way of what? Improving your skill is to apply what you learn. The number one way of improving your skills is what? Is apply what you learn. Hanya mafi sauƙi da zai baka dama ka samu me abin da kake so shine me wajen practicalizing ɗin abin da ka koya. Yanzu muna gaya muku, Abdulwahid ya yi magana yadda za ka yi programming. Na zo ina ƙara jaddada mana yadda za ka yi belief da dai sauransu. Me ya kamata a yi a nan gurin? Just kai demonstralizing ɗin shi, just practicalize it. Ba na manta wata baiwar Allah a gidan nan, ana ce mata, I'm sorry, zan kama sunanta, ki haƙuri, Haifa. Ba na mantawa Haifa, lokacin da ake ƙoƙarin goya mata sanda za ta fara wannan dream building. Wala in kaga energy din for the first time, from the primary state of the energy is very low, but because of the consistency, because of the kasancewar ta jajirce, he's always practicalizing and the feeling is increasing. Guess what? Wala yanzu in tana yi, Alhaji, wani lokacin in ka shigo cikin hall ɗin, kai a karan kanka da kake member ɗin, see, guess what? Kai kanka member ɗin, oh my goodness, wala before you know, wannan feeling ɗin da take da shi, yadda take practicalizing ɗin abun, sai kaga kana gyara hularka. A yi haƙuri dai. Me yasa? Because of the, see, the energy, the skill, the style, the see, the way yadda take ɗin, a lot of things ya ƙaru. God bless wanda yake coaching ɗinta. Excellent. Guess what? Sai aka ce the activity also feed a what? Positive feeling. More you are doing the activities, Alhaji, za ka ga cewa me kana samun positive feeling. More kana see, more kana yin wannan abubuwan, za ka kana samun me? Za ka samu ne mai positive feeling. An fahimta ai? Sai aka ce six fundamental activities. An fahimta ai? Number one, finding prospect. Mun san wa'annan abubuwan: invitation, presentation, following up, getting people started right, then promoting event. Sai aka ce me wayannan abubuwan guda ɗaya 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 har guda nawa? Har guda shida. Yawancinsu mun san su. Nemo abokan kasuwa, wannan nemo abokan kasuwanci. Bayan ka nemo su, ka kira ka nuna musu. Bayan ka nuna musu, ka gabatar musu da damar. Bayan ka gabatar musu da damar, bayan sun koma gida, ka kira ka bibiye su. An fahimta ai? Bayan ka bibiye su, kai closing ɗinsu. Bayan ka yi closing ɗinsu, sun shigo, ka ɗora su a doro na ihdinas siratal mustaqim ɗin samun nasara a kasuwancin mu. That's the getting started, getting people started right. Sannan bayan wannan, promoting event. I'm the product of the event. Make sure ka dinka sayar masa da bishop na me na event. Wannan su ne six fundamental activities. An fahimta ai? Guess what? Sai aka ce result. Activities lead to result. Kamar yadda muke magana. An fahimta ai? Aka ce wannan kamar ƙara ɗan maimaitawa aka yi, kamar mun ɗan yi maganar wannan abun a baya. An fahimta ko? Amma me wannan abin da muka yi magana, sai aka ce me za mu ƙara ɗan maimaita shi kaɗan saboda a ƙara flashbacking ɗinka, saboda mun taho gangara. An fahimta ai? Sai aka ce if you programming. An fahimta ai? Idan ya kasance ka riga da ka yi programming ɗin kanka, ha, you have to not what? Program yourself to a what? To a what? To a person who is really what? Deserve to be what? Successful. You will fall back. Idan ya kasance ba kai programming ɗin kanka ba, na ce da cewar ka shirya ka samu sakamakon da ya kamata a ce ka samu, Alhaji, you fall back. Wannan shine gaskiyar magana. If you are consistently growing yourself through personal development, astaghfirullah. See, if you are consistently growing yourself through personal development, you fall, you what? You what? You what? You fail. You fail. Oh. If you are not, see, wala idan baka developing, idan baka personal developing your skill ko, you fail. Oh. Even me today, I'm about to fail.
But guess what? Yesterday I attend personal development because wani abu ya yi touching ɗina, abin ya yi mugun touching ɗina. Amma ba dan na shiga personal development ɗin da aka yi na jiya ba ko, ina gaya maka akwai matsala. Follow my status, you will see some things. Amma following ɗin wannan shiga personal development ɗin da na jiya ya taimaka mini. Learn to discipline your what? Disappointment. Make sure kai learning ɗin yadda za ka yi mai disciplinarize your what? Disappointment. Make sure kai learning ɗin wayannan abubuwan. An fahimta ai? Lifestyle. Menene lifestyle? Result leads what? To lifestyle. Result ɗin da kake samu yana iya leading ɗinka to what? To what? To what? To your what? Lifestyle. An fahimce ni ai? Guess what? It may be hard, but it will be what? Worth it. Zai iya zama mai wahala. An fahimta ai ko? Amma kuma me zai iya zama mai sauƙi. Aka ce network marketing is not easy, but be grateful it is not what? It's not easy. Jiya Malam Umar Faruk ya ƙara fashin baki, kaga ɗaya daga cikin bonus kenan na kai sacrifice time ɗinka kai attending ɗin mai personal development. Jiya an yi fashin baki a wannan gurin sosai. Idan ba ka gane ba, me zai faru da kai? Ask your what? Ask your leader. Ya maka ƙarin bayani, saboda in ce zan ƙarin bayani, it will take our time. Aka ce because if it is easy, if it is easy, listen to me, company will not be able to pay, company will not be able to pay a what? A what? Oh my God. Kamfani ba zai baka damar da zai dinka biyan ka me ba, ba zai dinka biyan ka wannan price ɗin da ka biya ba. Da Allah, mun gane wannan gurin ko mu gane ba? Mun gane wannan gurin ko mu gane ba? Magana ce a dukunkule sosai. Mun gane ko ba mu gane ba? Mun gane ko ba mu gane ba? Idan ma ba ka gane ba, ask your leader later. Aka ce you should be excited when people do not, when people what? Don't join what? Because if everybody join you, aka ce zai kasance me? Kana ɗan samun wani tangaro kaɗan, zai kasance kana ɗan samun wani me? Ɗan gilgil kaɗan idan ya kasance mutane ba sa me? Joining ɗin me? Kasuwancinka. Yes, amma kuma me zai kasance? Kana jin daɗi a lokacin da me? Mutane suke joining kasuwancinka. There will be no financial me up. There will be what? There will be no financial up, menene, opportunity to what? To make millions. See, wannan gurin da ake maganar lifestyle ɗin nan, ka san lokacin da kake ƙoƙarin samarwa da kanka mai lifestyle, akwai a lot of things. Shi yasa a nan gurin za ka ga hatta grammatical construction, ma'ana salo da tsarin jadawalin yadda ake gabatar da tsari na yadda turancin ma yake a nan gurin. Alhaji, ba a cewa komai. Amma me aka ce maka? You have to be good at network marketing. Sai aka ce ya kamata ka zama mutum mai tsari mai kyau a cikin tsarin mai network marketing. Wayo Allah na. Aka ce me? Mun taho gangara. In network marketing, a tsari na kasuwancin, tsari na ƙulla alaƙa. They create what? Muna me? Muna me? Muna samar da wani tsari. Muna samar da wata kulawa. Muna samar da wani tsari mai kyau da zai baka dama yadda za ka yi nasara. An fahimta ai? In ba tsarin network marketing ba, Oga Faruk ya faɗa jiya, kuma gaskiya bayan na koma na ƙara bibiyansa, wa ka taɓa ji a wanda suke succeeding sun zo suna faɗa sirrin abin da ya ba su nasara? Wannan sai network marketing. Aka ce me? The freedom you will enjoy. Yawancin mu nan da yawa yanzu wasu muna enjoying ɗin me? Tsari na me? Freedom na tsarin network marketing. Abin da muka yi bayani a yau ɗin nan, wasu suna office, wasu kuma suna gida. Amma kana enjoying ɗinsa ko baka, kana enjoying ɗinsa ko baka enjoying ɗinsa, at least za ka samu wani skill da zai taimaka maka. Aka ce me? Believe that you will what? You will touch.
You will end up becoming what? One of your biggest joy. Network marketing zai taimaka maka tun a lokacin ma da ka shigo kana kallon abun sama da ƙasa, amma sai ka ga ya taimaka maka ka kai matakin da mami ba ma abun da kake so in ba shi ba. Yes, I'm a living testimony. Kamar ni yanzu ba abun da nake so in ba tsarin network marketing ba. Because in ka zama professional network marketer, Alhaji, wallahi ko kashi kake sayarwa sai ka sayar. See, I'm telling you. I'm telling you, sai ka sai da shi. Aka ce the people you what you meet, irin caliber of mutanen da zaka dinka haɗuwa da shi. Sai ga dan Fulani a GLK, dan ambassador ke a Abuja, Alhaji, wani AC da ya dinka buguna tun daga kaina har 'yan yatsuna, in gaya maka, wayo Allah na. Ba dan tsarin network marketing ba, me zai haɗa mu da ita, baiwar Allah nan? Ba dan tsarin network marketing ba, me zai haɗa mu da ita, Alhaji? GLK, in gaya maka, mutumin da ya saba ya bi shanu, ya je kwalbi ya sha ruwa, Alhaji, in ya karo da matsatsaku ya cire ta ya kashe ta, Alhaji, ya shanye ruwan abunsa ya tafi kiwon shanunsa. Amma sai gashi yana haɗuwa da mutane, mutane na musamman, mutane na musamman. Sai ga mutum yana haɗuwa da irinsu ambassador ne ko an fahimta ko ba fahimta ba? Sannan aka ce me? The place you will see. Alhaji, irin guraren da zaka dinka gani. Sai ga ɗan Fulani a Abuja. Ya sunan gurin ma? Resort me ko menene muka je gurin, Alhaji? Sai kai, wayo Allah na, kai dai abun bari, wayo Allah na. The person you will become. Sai ga mutumin da za ka kasance, sai ga mutumin da za ka kasance, Alhaji, mutumin da aka ce ɗan Fulani idan kowa yana yin nasara, ba za ka taɓa yin nasara ba a rayuwa. Nan na shigo gurin abin da nake gaya muku, I'm telling you this based on what? Ina gaya maka ne har shi har cikin zuciyata. Amma sai gashi network marketing ya bamu wannan privilege din. Me za mu yi a nan gurin? Sai aka ce me? Abin da za mu yi a nan gurin, define yourself. Please, ba zan ce kowa ya tashi ba, amma we are going to define ourselves. Amma me ina so ka maimaita min a nan gurin? Who you believe you are is based on what? Definition that you have for yourself. An fahimta ai? If you define yourself as an average, you will get an what? Average result. In kai define ɗin kanka za ka zama average, abinda za ka dinka samu, za ka dinka samun mai average result. If you define yourself as an what? Underachievers, you will get less than and what? Average result. Ya subhanallah. You can only get a powerful result consistently over a time when you define yourself as someone who is powerful. Zai kasance kana samun irin kalar result ɗin da kake samu a lokacin da ya kasance ka yi define ɗin kanka very so powerful. Alhamdulillah. See, some people, they can get this, but some people, they cannot get this. Wasu za su gane wannan gurin, wasu ba za su gane ba. Ya Allah, alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillah. Guess what? Aka ce you are who you say you are. Kai za ka zama abin da ka gaya ma kanka ka zama. Ka gaya ma kanka ka zama presenter, you be a presenter. Ka gaya ma kanka ka zama cewar za ka iya kasuwancin nan ko da leader ɗinka ko babu leader ɗinka, you will do the business. God bless my leader. In tana baka labarin wani guri yadda ta samu kanta a kasuwancin nan, because of already ta yi define ɗin kanta, shi yasa ta dinka sumɓulo mu a duniya kamar ba gobe. Shi yasa ta dinka sumɓulo ɗan Bafulatana from nowhere, from Gabasawa. An fahimta ai? Because she make a decision. You are a leader when you say you are, you are. You will be a leader, you will be that leader. Zaka zama wancan shugaban idan ka gaya ma kanka haka. An fahimta ai? Not ka sani, the best way to define yourself is to write it down. See, write it down. The best way, hanya mafi sauƙi da zaka san wane ne kai a lokacin da ka rubuta ta a ƙasa. More you write it down, see, more you become that person that you wish to be. Oh my God.
Who you want to be, who you want to be. Oh my God. Remember, ka sani. What do you want other people? What do you want other people to think about you when you gone? Idan ya kasance wata rana Allah ya karɓi rayuwanka, hey, listen to me, time ya wuce, amma in Allah ya yarda za mu hitting wannan gurin. Idan yau ka rasu, me kake so ka zama a tsarin Diamond Project? Idan Ubangiji Maɗaukakin Sarki yau ya maka rasuwa, wanne sadakatin jariya, wanne mutane ka gina, wanne ƙalubale ka daure, wanne al'umma ka gina suka samu abin da suke taimakawa kansu a cikin kasuwancin nan? Ask yourself this. Then define who you want to be. Kasancewar me ka ƙara maimaitawa kanka abin da kake so ka zama. Also, know that this definition has nothing to do with your resolve or lack resolve in the past. Wannan baya nufin cewar me irin result ɗin da ka samu a baya, Alhaji, forget about the past. Focus on your future. Ya Allah, Allah ka taimaka mana. Example of what? Of some definition. An zo gurin. Ina so, ban ce kowa ya tashi tsaye ba, amma ina so mu dinka maimaita wannan gurin. Ina so mu maimaita. As the leader that every leader is looking for. Ni shugaba ne da kowanne leader yake so ya zama. I'm a what? I'm an adventure. An fahimta ai. Ni mutum ne da na kasance ina da mafarki na samun damammaki na zagaye sashi da ƙasa-ƙasa da kowanne irin gurare. This is are some of the definition. I'm a global and international speaker. Tell yourself, this is the what example of some of the definition. Ka gaya ma kanka wannan. I'm a global and international speaker. I'm a legend in the network marketing industry. Ina so a dinka maimaitawa. I'm a millionaire what? I'm a millionaire creator. I'm a what? Motivator to the what? To motivators what? Leaders. Na kasance shugaban da zan yi mai motivating ɗin wasu shugabanni wanda su ma za su zama mai sun zama wa'annan shugabannin. I'm the best that has ever been and what? And the best that will what? Ever what? Been. Zan kasance mutumin da ban taɓa zama ba a cikin me wannan tsarin. Please, in mun gama wannan abin, ya kamata kowa ya samu slide ɗin nan. An fahimta ai? Sai aka ce maka mai not allow. Sai aka ce maka me? All the power of what? Of define what? Within you. Duk wani power, all the power na wannan define ɗin da muka yi me, sai aka ce me? Is within you. So stop giving what? Stop giving power to what? To other people say about you. I love this. Ka manta, hey, ka manta da wani abu da mutane za su yi me, za su rinka me, ƙalubale ne, menene, whatever, forget about it. Stop letting yourself past result. Stop letting yourself past what? Result in life. Define who you are. Stop letting your what? Your current circumstances define who you are. Stop. Me aka ce a nan gurin? Now and create your own what? Your own definition. A nan gurin ake so kai me? Kai creating ɗin me? Your own definition. So alhamdulillahi, a nan muka zo kusan me ƙarshen tattaunawar mu ta yau. Ya Ubangiji, abin da muka faɗa Allah ya sa masa albarka. Ya Allah, ka sa abin da muka faɗa me albarka. So alhamdulillah.